Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surarki, damuna kuma ta kankama yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Sallama a matakin farko bar zuwa gare na matattu. Zo ki auna min mizani kin sani da na yi karatu. Rarrafe ne farkon tashi makaranta na yi rubutu. Na yi musayar lambar bege 23 daga ninki na kamo.
Kasuwa ta dai mun kyau daddawa aikin tafiya ne. Ɗan maciji ba ya rami na sani da ma mugu ne. Kai zaman ka na jarumta da ɗan fulani gwani shaɗi ne. Waiwayo na ka kalli zubina idan ka kauce min zan damu.
Saurayi da kalamai masu kyau ina so ne mai zance. Hausa kam yare mai kyau ga cikinsa akwai zaurance. Kwankwasa kalmar motsi da yin hakan karar ƙofa ce. Kokarin karar ƙarfe ke kararrawa ƙarfin sai damu.
Kar ka yi mini bargar aiki Hausa ni ba za na iya ta. Yau a ce ni ce matar ka kaga murna ba ni guje ta. Ni amarya kai kuma ango zuciya ta kan ta kudurta. Buɗe baki ka ji mijina fura da nono kuma sun damu.
In kika yi min satar kalla zuciya ta tana karewa. Kin sani da akwai ni da kishi wani ba na so ki kulawa. Manufar zance na shi nake kudirin aurewa. Yanzu ma na shaida wa gidan mu je ki matan bai innar mu.
Na yi ma ajiya can kalbu har a fuskata na kamu. Ko ina ma ai shi ne mu ba a samun mai kushe mu. Ka tafa mai kyau na ba ka zo muje ga gonar lemu. Walƙiya ta ƙara yawa a sama zo muje mu shige ɗakin mu. Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama yau ana marka marka.
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba.
Ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai baƙin ciki da mai farin ciki da kuma mai baƙin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ya ce masa 'yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda ya ke a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai kan mu shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan. Eh.
Mafarki.
Kai, in kai ba ka je ba, ni ban taɓa bari kai ne ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata ƙawataccen shirin nan namu mai suna Addaba.
Ranar da kuka ƙara ganina a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abun, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke idan ba a bar ƙofar gidan ba, me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a rai.
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi Baba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.